Babu wanda ya ce wani abu a kaina, kuma mun haɗu da su wajaje da dama, mutunci ke haɗa mu, mutunci ke raba mu. In na riga su zuwa waje suka zo ziya, in su riga ni zuwa in na je ce wane ya gajiya. Waye na biyu? A lokacin ka dai san ba wanda baya buƙatar shiga tafiyan YBNI. Lokacin da na kamu da rashin lafiya, ai sun taɓa kira na aiki. Sa Yallaɓai Ahmad abin da ya ce, ya ce ku kai Zainab asibiti, daga ₦5 har zuwa iya abin da za a kashe zan ɗauki nauyi. Zagayawa aka yi aka ce mishi shaye-shaye ne, kar ya sake. Shaye-shaye ne. To kaga maybe bakin da ya gaya masa ya san bakin ya fi kusanci da ni, dole zai ɗauka. Kuma ga yanayin yadda aka fita da ni a gurin. Sai ya fita harka bai sa ko sisin shi ba kau. Kuɗin account ɗina da na tashi 0 naira. Allah ma ya sa ina da 'yan canji a lokacin. Da yanzu ban san halin da nake ciki ba. Cikin biyu, ko dai ina kan titi ina yawo ko ina bola, ko in cikin uku ko na mutu. Biyun dai, ko dai ina yawo a bola ko kuma na mutu. Amma da yake akwai iyaye, akwai 'yan canji a hannu, duk da talakawa ne mu, amma dai account ɗina ya cece ni. Bayan na dawo, shi ma na kira shi, na ma Oga Ahmad kira uku bai ɗauka ba. Ka san meye da yake dattijo ne, sai ya kira, sai ya ce wa Sa Sadiq, Sa Sadiq N Mafia, ya ce wa Sa Sadiq N Mafia, Zainab na ta kira na, da Allah kira ta ka ji me take buƙata. Sai kira ne ce, Zainab, jagora ya ce kina ta kiran shi, lafiya? Sai nake ce mishi, Oga, dan girman Allah so nake in yi tambaya, me ne ba a kira na aiki? Dan Allah in wani abu na muku a yi haƙuri. Na ƙara maimaita mishi faruwar rashin lafiya na, ko da a ce a lokacin ma na musu wani abu to ban sani ba. Sai ya ce wallahi Zainab ba abin da kika mana, in ma da wani abu bai wuce mun kirawo ki aiki, an yi signing ɗinki a kamfani, kin gama aiki kin tafi, kuma muka hange ki a Sokoto kina aikin PDP. Babu wani abu da kika mana da ya wuce wannan. Dan a lokacin ma na kira mai gidanki nake cewa me yasa zaki haka? Ya za kin zo mana aiki, na yi casting, an yi signing ɗinki a kamfani, kuma ki kama hanya ki tafi aikin PDP. A lokacin yadda na ɗauki ƙungiya shine iya wa'annan manyan artist ɗin da suke ciki su ne 'yan kamfani, mu kiran mu ake kawai a sa mu a ɗan a ba mu abin da za a sallame mu mu tafi. Wallahi tallahi ban yi tunanin signing ake yi ba. Na ɗauka group ne wanda aka haɗa, wanda mu za a kira mu ne mu ci abinci mu tafi, amma asali ga 'yan group ɗin. To da ya gaya wa mai gidana, sai mai gidana ya ce ai sai da na gaya mishi kafin na tafi. A iya nan zaka gane cewa ai ni yarinya ce mai ladabi. Ba na iya raina na gaba da ni. Wallahi ba na iya gaishe da na gaba da ni a tsaye sai na tsugunna. Society ne da na tashi na kabila. Dukkan su in ka tambaye su za su gaya maka. Har wanda bai kai ni ba in na zo waje ni ba na wulaƙanta mutane. Ba zan wulaƙanta ka ba wallahi. Cikin dubun taro in na ga wanda yake gaba da ni, mace ko namiji, zan je in tsugunna in gaishe shi in tashi. Wani ma ya gane ni, wani baya gane ni. Amma dai na san 'yan kallo sun gane ni, ko kunce waɗanda suke society wajen sun san wace ni. Sai na ce tabbas an yi haka. Saboda ko ina nake in aka kira ni aiki ko bana ji zan kira mai gidana in ce ranka da kaji kaji zan je waje kaza aiki, ya ce Allah ya sanya alheri, ya yi addu'o'i in tafi. To da na sani ne, ban san an yi signing ina ba, da zan kira ka in baka haƙuri, ko da ba ni da wanda zai baka haƙuri ya ce ai ta yi kuskure amma bata sani ba ne, bari za a kira ta a mata faɗa. Wallahi ni zan kira ka in baka haƙuri, zan kira in bada haƙuri. Ya ce min to wallahi iya abin kenan. Na ce to don Allah ranka ya daɗe a taimake ni. A lokacin na nemi taimako, ba a bidiyo na je da zaka ga na fito ina dariya, ina so in gaya wa yarinya ta fito daga lungu ta ci gaba da rayuwanta, babu abin da za a mata illa a ƙara tunzura ta a kashe ta. Ga lokacin da nace nemi taimakon, ban baka fa labari ba, tambaya har yanzu nake so ka je ka yi, manyan mutane ne ba za su ma ƙarya ba. 2022 to 3. Ya ce min suna Niger, in sun dawo insha Allah zai kira ni in zo ofis sai mai magana. Na ce to ba damuwa. A cikin tafiyansu labari sai ya zo min akwai wata ɗaya tana kaman like irin bata ma yadda da abin da ya faru da ni ba, kamar dai irin mutum ya faɗi alherin ka a guri. Oga Sadiq na sa ya kira ni, ya ban number shi, Sadiq Sani Sadiq. Na Jamu, ya zan ki kama sunanta. Na kira ta ban da lafiya ina kwance, na ce na Jamu kin ji kin ji abin da ya faru da ni. Amma daga baya juya maganan aka yi.
Har na ce mata na saki ta sabon waƙa na Mahaukaciya, ta ce zan hau miki. Ta ce mun yi magana da Murja ma, ta ce za ta hau. Da ta maganar Murjan, har Murja na kira ta, Murja Ibrahim Kunya, har ita na kira ta a lokacin. Ta ce min wallahi Zainab ban sani ba, bana shiga cikin masana'anta nan, amma ki rinka addu'a. Duk wanda ya ji labarin zai ce in yi addu'a. Zaka zo ka ce min wani wai ban fito na gaya musu ba, na fito ina tona wa masana'anta asiri. Ya ne maganin ma tonan asiri na masana'anta? Misali na mata da from Foundation DSS. Ban baka labari ba wannan, har yanzu ina so ka tambaya ne tukuna. Kafin ka zo ka ce wai na ba da control. A haka za a fara yanda nake tafiya ina dan lallaba rayuwa na yanzu, ina so in kai gaci, na dan dawo zan dan lallaba rayuwa na ina aiki, yanzu za a fara liliyo da abin a zo a ƙara yin blackmailing ɗina. Kai ya ƙarya ne, babu wanda ya isa yanzu wallahi. Ya ce min in sun dawo zai kira ni. 2022, muna 2026 yanzu. Waye next person? Mai Shadda. Na ɗaga waya na kira Mai Shadda, shi kan ina da number shi, don bana manta ni ne mace ta farko, ko in ce ni ne mutum ta farko daga Jos wanda na tashi na je haska fim ɗin sha har cikin sinima lokacin. Ba abin da ya shiga da ni Kano, zuwa ne kawai in kalli in je sinima. Na je. To mun canjin contact lokacin, na ce mishi gashi gashi abin da ke faruwa, da Allah a taimake ni. Sai yake ce min to ba damuwa Zainab, babu abin da kika mana wallahi. Ne ya ce ba abin da kika mun. Amma yanzu muna Katsina muna aikin fim ɗin, God abeg, waƙan jihata. Lokaci yana tafiyan 13-13. Amma in mun dawo Kano insha Allahu zan kira ki. Daga nan shi ciyaman Rarara shi karan kanshi na masa magana. Na masa magana, na kira shi, numban shi na sa daga kamfanin shi, yaransa wanda da muke mutunci da su ina Kano, na ce dan Allah ku ban numban ciyaman, aka ban, na kira shi.